Ƙasar Burkina Faso ta yanke alaƙar diplomasiya da ƙasar France. Wannan ya biyo bayan da gwamnatin ta Burkina Faso ta zargi ƙasar Faransa da ƙoƙarin mulkin mallaka da taimakawa ta'addanci a ƙasashen na Sahel. Ƙasashen Sahel da suka hada da Nijar, Mali da Burkina Faso sun haɗa sabuwar ƙungiya tun bayan da shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore ya jagoranci juyin mulki a ƙasar ta Burkina Faso. Shugaban Mali Assimi Goita da shugaban na Nijar Abdurrahman Tchiani suka jagoranci kuma suka fice daga ƙungiyoyin na Faransa da kora su gida. Ƙasar Iran ta sake fidda wasu sabbin hotunan makami mai linzami mai gudun walƙiya na ƙasar Iran da yake iya ɗaukar conventional warheads. Iran ta sake sabbin sabunan hotunan makami mai linzamin da aka sama suna Khorramshahr da zai iya rabuwa aƙalla kashi 80, kuma zai wahala ga kowane irin air defense system a duniya da ya iya intercepting ɗin missile ɗin, ganin yadda missile ɗin yake wacewa aƙalla kashi 80 kafin ya kai hari a inda aka sa. Ƙasar Iran ta gargaɗi jiragen ruwa masu dakon mai da suke wulga ta mashigin Hormuz da su ƙaurace ma mashigi na kudu, bayan da ƙasar ta dasa ma'adanan ƙasa da kuma missile. Ministan harkokin wajen ƙasar Iran Abbas ya mai da martani ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, ya bayyana cewa mashigin Hormuz ba ikon Iran ba ne, tekun duniya ne, kuma ba za su yi iko akan mashigin Hormuz ba. Abbas ya faɗa ma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump cewa kafin mu sake zama a ƙasar Qatar domin tattaunawa, muna son mu bayyana ma duniya cewa mu muke da iko a mashigin Hormuz, kuma ƙasar Iran tana ƙudurin karɓar haraji a yankin na mashigin. Ƙasar Iran ta bayyana cewa ba za ta bar wata ƙasa ba ta taimake ta wurin kauda nakiyoyi da ta dasa a mashigin Hormuz. Ƙasar Iran ta dasa nakiyoyi domin hana jiragen ruwa masu dakon mai wulgawa ta mashigin Hormuz a lokacin da ake yaƙin Iran, Amurka da Isra'ila. Iran ta yi barazanar cewa za ta fara kasan kuɗaɗe domin wulgawa da jirage suke yi a mashigin Hormuz. Al'amarin da ya kawo cikas a tattaunawar zaman lahiya da Amurka. Manyan ƙasashen BRICS da suka hada da Brazil, China, Rasha da India da ƙasar Iran sun yi da ƙudirin su fara cinikayya da kuɗaɗen gida ba tare da amfani da kuɗaɗen dala ba a madadin kasuwanci da cinikayyar mai a duniya. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi barazanar sanya haraji da takunkumi ga ƙasashen BRICS idan har suka yi yunƙurin tunkuɗe dala a matsayin kuɗin da ake amfani da shi wurin cinikayyar mai a duniya. Kasance da Multi Success Ali na More daga Najeriya. Sojojin Iran sun gargaɗi tankuna na jiragen ruwa masu dakon mai da suke wulgawa ta mashigin Hormuz da su tabbatar da sun fara karɓar oda daga IRGC ta Iran. Dakarun sojojin Iran sun bayyana cewa duk jirgin da ya kashe transponder domin ya ɓoye tafiyarsa ko kuma ya bi hanyar da ba a gindaya ba zai iya taka nakiyoyin ruwa ko kuma ya haɗu da wutar IRGC. Wannan ya biyo bayan ƙudurin da ƙasar Iran take yi ta dinga an san kuɗaɗe wulgawa mashigin Hormuz.